To, na farko dai mari baya cikin mutunci a wajen aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai daki matarsa ko ya ci mutuncinta, wannan ba mutumin kirki ba ne, ma'ana bai kyauta ba. Da haka kuma kamata a yi, tun da kin ce yana da shekaru da yawa a kanki. To ai irin wanda yake da shekaru galibi su aka fi tsammanin tausasawa da mu'amala mai kyau ga matan da suka aura. To amma shi idan ya zama shi ya zo da akasi, to ai kaga bai kamata ba. Zagi da hantara da cin mutunci, bari har a kai ga mari ko duka, wannan duk baya cikin abu mai kyau, kamar yadda Annabi ke cewa irin waɗannan ba mutanen kirki ba. Da haka kuskure ne, zunubi ne babba, kamar yadda Annabi ke cewa ka ci mutuncin mace kuma ka zo da daddare ka ce ku kwanta tare, wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma ba daidai ba ne ya zama na cewa ka auri mai ƙananan shekaru kuma ba hira, babu barkwanci, ba wasa, ba nishaɗi. To ai wannan ka zalunce ta ai. Ka zalunce ta, ka cuci rayuwarta. Ya zama na cewa babu nishaɗi, ba raha, ba wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya auri Nana Aisha, banda shi kansa da yakan yi wasa da ita da sakin fuska da nishaɗi. Ai akwai lokacin ma da ya zo ya ce mai tsere.
Na'am.
Ta gani har ma aka yi tseren ma har ta wuce shi. Tana dariya. Kuma kaga da gangan zai bari ta wuce shi ne.
Gaskiya.
Ko? To shi kuma da ya bari ta ɗan kwan biyu ta murmure, shi ma da aka zo aka sake bai bata ta wuce shi ba, shi kuma sai rama.
Na'am.
Sai kuma ta ji ba daɗi, sai ce, "Ah, kin manta ni ma kika wuce ni, ni kuma yanzu na wuce ki, kuma sai ya zama ba daɗi."
Gaskiya ne.
To kaga akwai wasa. Sannan na biyu kuma yakan ce da mutanen Madina, ku tura 'ya'yanku su je su taya ta wasa da hira. Shine wanda muka gada in aka yi amarya, 'yan yara na unguwa su je a dinga yin tatsuniya ana taya ta hira, masu zuwa da safe daban, masu zuwa da yamma daban, masu zuwa da dare daban.
Gaskiya ne.
To haka Annabi yake cewa da ita, a je a taya ta hira.
Gaskiya ne.
Yara na unguwa su tafi su je gidan Nana Aisha su taya ta hira da wasa da shauransu. To idan ka zo ka auri mai ƙananan shekaru kuma baka zo kai mata hira mai daɗi ba, baka yi mata maganganu za ta dinga jin daɗi tana sha'awar zama da kai ba, to ai kaga ka zalunce ta kenan.
Gaskiya.
Da haka bai kyauta ba, sai dai kuma ba a sani ba. Na farko bai fahimci cewa ke bambancin shekarunku ba za ki abubuwa ba. Me yawa duk ƙoƙarin da kike son ki na kirki, tunda akwai hantara, akwai tsawa, akwai rashin mu'amala mai kyau, to ba za ki iya samun duk inda kika yi da hazaƙa da ƙwazo, ba za ki iya samun damar ki yi abin da ya kamata ki masa ba. Dole ki dinga samun kuskure da shauransu saboda me? Saboda bai baki dama ba.
Na'am.
Da haka wannan ya yi kuskure babba, bai kyauta ba. Amma ki yi haƙuri, ki sa masa ido kawai. Abin da za ki yi ƙoƙari ki shine ki bi a hankali, ki gano abubuwan da baya so, ki dinga nisantarsa a hankali, a hankali, a hankali. Sannan kuma duk lokacin da ya miki abin da ba kya jin daɗi, ki ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la hawla wala quwwata illa billah. Ba adadi in kika gaji ki ƙyale, to Allah zai kawo miki mafita insha Allah. Allah kuma ya faranta miki rai. Wannan kuma juna biyu da kika samu, ki gode wa Allah cewa a wani alheri ne Allah ya kawo miki shi ba tare da kin shiga cikin wata damuwa ba.
Malam, da ta ce wai idan ta gudu ba ta yi laifi ba?
A'a, ba za ta gudu ba, ai ba ta gudu ba, ai ba ta gudu ba. Kawai dai ta yi abin da yake ba laifinta ba ne. Iyaye maza da mata suna yin babban kuskure lokacin da wani zo zai auri 'yarsu, ba sa tsayawa su fahimci tunaninsa da rayuwarsa da kuma yadda ɗabi'unsa suke. Kawai tun da ya zo idonsa yana son ya aure, ƙila yana Allah Allah kawai ya aure ya samu budurwa, shi kenan burinsa kenan. Kuma ana yin auren kuma sai ya zamana cewa sai ya soma tunanin ƙanƙantar shekarunta da waye, ko kuma ya zo yana ganin abin da yake sa ran za a yi, ya cewa ai shekara 18 ta yi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kaga da haka iyaye suna yin kuskure wajen aurar da 'yarsu. Iyaye maza musamman da wani lokaci suke ɗauke kai. Sannan su kuma daman mata wani lokaci wani abu yakan fasge su ma ba tare da sun yi wani tunani mai zurfi ba.